Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin zargi. Shafi na 8. Bayan fitar Fahad, Fatima ta zauna tana saƙe-saƙe a ranta saboda ita bata san laifin da ta yi masa ba, amma ya fita. Tana wannan tunanin har bacci ya ɗauke ta. Washe gari ta je ɗakin sa ta gaishe shi. Bayan sun gaisa take tambayar sa me za a girka masa, ya ce mata ruwan tea kawai za ki tafasa. Ta tashi jikinta duk a sanyaye ta tafi kicin. Bayan wata ɗaya Nimra ƙawar Fatima ta zo wajen Fatima suka gaisa. Fatima ta kawo mata drinks da snacks suka zauna suna hira. Duk da haka sai da Nimra ta fahimci Fatima tana cikin damuwa. Nimra ta ce, "Fatima, menene yake damun ki ne? Na ganki duk kin yi wani iri." Fatima ta ce mata, "Babu komai." Nimra ta ce, "A'a, na ga alamar damuwa a tare da ke, amma idan ba za ki gaya min ba shi kenan." Fatima ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ba wani abu ba ne ba fa. Na kasa gane kan Fahad ne. Idan ya shigo ɗakina sai na ga ya fita cikin damuwa. Na rasa menene yake damunsa. Gaba ɗaya na shiga cikin damuwa." Nimra ta yi shiru sai can ta ce mata, "Ko dai baya sha'awar ki ne?" Fatima ta yi shiru ta ce, "Ba na tunanin haka gaskiya. Ni dai kawai zargina ya sa wani abu a ransa ne, tunda har yanzu ya ƙi sakin jiki da ni. Rashin walwalarsa ne yake damuna ba wai komai ba." Nimra ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ko dai kin ɓata masa rai ne? Idan kin ɓata masa rai to ki ba shi haƙuri, za ki ga komai ya daidaita." Bayan Isha Fahad ya shigo, suna gama cin abinci Fatima ta ce, "Ina son za mu yi magana." Ya ce, "Ok, ina jin ki." Ta yi shiru sai kuma ta ce, "Dama na ga kamar na yi maka laifi ne." Ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Na ga baka walwala kuma baka sakin jiki da ni." Sai ya ɗago ya kalle ta ya ce, Kuma ba na kwana ɗakin ki ko?" Ta ce masa a'a. Ya ce, "Na san ai shine damuwarki, kar ki damu, zan zo in yi miki duk abin da kike so." Ya bar ta a falo ya shiga ɗakinsa. Bayan shigarsa Fatima ta zauna ta fara kuka, ta rasa menene yake mata daɗi. Washe gari kowa ya tashi bashi da walwala, don ko breakfast bai yi ba ya fita kasuwa. Fatima wuni ta yi tana kuka saboda bata taɓa tsammanin Fahad zai yi mata haka ba. Bayan ya dawo daga kasuwa ya tarar bata falo, ya shiga ɗakinta ya ganta tana kwance tana kuka. Ya ɗago ta jikinsa yana bubbuga bayanta ya ce, "Fatima, ki yi haƙuri, ina son ki, kawai kishinki ne yake damuna. Ina jin baƙin ciki na ga ba ni ne na fara samun ki ba. Kullum burina na yi controlling ɗin kaina wajen hana kaina kishi, amma abun ya gagara. Don Allah Fatima ki yi haƙuri, ki yafe min, insha Allah zan gyara." Ta ɗago idonta ta kalle shi ya ce, "Kin haƙura?" Ta ce masa eh. Ya ce, "Good, good girl. Shirya na kai ki ki je ki ga gari ko?" Sai ta yi murmushi ta ce masa to. Bayan fitarsa ya yi wanka ya shirya ya yi kyau sosai. Ita ma Fatima ta shirya sosai ta yi kyau gwanin sha'awa. Yana shigowa ya ganta ya zo wajenta ya rungume ta ya ce, "Kin yi kyau sosai kamar na sace ki na gudu. Dama Fatima na ba dai kyau ba." Fatima ta turo bakinta ta ce, "Ai ka fi ni kyau." Ya lakace hancinta ya ce, "Tsokana." Haka ya riƙo hannunta suka fito bayan ta sa hijabinta. Sun zagaye gari sosai, daga nan ya yi musu siyayya suka dawo gida. Ranar tare suka kwana a ɗakinta. Washe gari Fatima ta kira ƙawarta Nimra take faɗa mata abin da ya faru. Nimra ta ce, "Kar ki damu, ki ƙyale shi, zai gaji don kansa ya kawo kansa." Fatima ta ce, "Dama ni ba wannan abun ne yake damuna ba, tunda ni ban san ma yadda yake ba. Kawai share ni da yake yi ne yake damuna, amma na ga yanzu kamar ya canza." Nimra ta ce, "Ok, zan zo gidan naki gobe insha Allah. Akwai wasu humra da oil perfume masu masifar daɗi wanda Farida take siyarwa, insha Allah zan kawo miki sai ki gwada ki gani. Amma na san in dai ya ji ƙamshinsu ba zai iya haƙura ba saboda suna da azababben daɗi." Bayan dawowar Fahad haka ya dinga jan Fatima da hira har ita ma ta sake ta dinga taya shi suna dariya. Yau ma tare suka kwana. Washe gari Nimra da wuri ta zo suka sha hira, ta bata abubuwan Da ta kawo mata humra ne da oils perfumes, sai magani masu kyau marasa illa. Ita ta dinga kwatanta mata yadda za ta yi amfani da su. Ita kanta Fatima da ta ji ƙamshi kayan sai da ta susuce saboda daɗinsu. Ta ce, "Nimra, ni kam ba ni namban mai turaren nan, gaskiya dole na ƙaro wasu." Nimra ta ce, "Ai suna da daɗi sosai. Hura kwal ki kunna na wutan ma ki ji." Haka Fatima ta kunna ta turara ɗakinta, tana ɗaki amma tana jin ƙamshin turaren a falo. Ai kuwa ta ce, "Ƙawata, ba ni namban mai turaren nan kafin na manta." Nimra ta yi dariya sosai ta ce, "Ni ma lokacin da aka san min turaren susucewa na yi, amma bari na baki namban ta." Masu haka suka yi sallama. Ganin yamma ta yi bayan tafiyar Nimra, Fatima ta gyara gidanta tsaf, ta kunna turarenta, sai ta shiga kicin ta fara girki. Tana gamawa ana kiran magariba ta shiga ta yi wanka. Bayan fitowarta ta yi sallah, ta fi ko'ina na jikinta da wannan humra mai mugun daɗi, ta shafa oils ɗin jikin kayanta. Bata daɗe da gama shirinta ba sai gashi ya dawo. Da sallama ya shigo falon, yana shigowa ya lumshe idonsa saboda wani ƙamshi da ya ji ya ratsa shi. Ai kuwa ganin bata falo ya nufi bedroom, nan ma wani ƙamshi ya ji ma mai tayar da hankali. Ta ɗago ido ta kalle shi ta ce, "Sannu da dawowa." Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Fatima, wannan ƙamshin fa gaskiya duk turarenki wannan ya fi daɗi. Irinsa nake so ki dinga turarawa please." Ta yi murmushi. Nan ya matso kusa da ita ya ce, "Ni fa jikina duk ya mutu, me zan samu ne?" Ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ka je ka yi wanka sai ka ci abinci." Bayan ya yi wanka ya fito, ya ja su sallah suka yi, sai ta zuba musu abinci suka ci. Daga nan suka fara hira. Shi dai kawai biye ta yake yi amma babu abin da yake fahimta a hirar tasu. Ganin dai lokaci yana ƙure masa ya ce, "Fatima." Da ta ji muryarsa sai da gabanta ya faɗi. Ta ce, "Lafiya ko?" Ya ce, "Eh, sallah za mu yi sai mu yi bacci." Ta ce, "Ba yanzu muka yi sallah ba?" Ya ce, "Eh, nafila." Ta ce, "Da alwalata." Ya ce, "Okay, ni ma haka." Suka yi sallah, kowa ya shiga ɗakinsa. Fatima ta sake watsa ruwa a jikinta saboda ta fi jin daɗin baccinta. Tana fitowa ta saka humran da Nimra ta kawo mata da oils ɗin. Ta rufe ɗakinta ta kwanta. Duk tunanin Fatima ɗakinsa zai kwana, sai da ta ji yana saka makulli zai buɗe ɗakin nata. Bata gama wani tunani ba ta ji ya shigo ɗakin. Ya ce, "Shi ne za ki rufe ɗaki? Na ce miki bacci za mu yi." Ta ce, "Na yi tunanin ɗakinka za ka kwanta." Ya ce, "A'a, tare za mu kwana." Ta yi masa shiru. Tana jinsa ya hawo kan gadon ya janyo ta jikinsa. Ai kuwa yana jin ta jikinsa ya ji wani ƙamshi mai kawar da hankali, jikinsa ya fara rawa. Kawai kissing ɗinta yake ta ko'ina yana ƙara shigar da ita jikinsa. Fatima kuwa ganin abin nasa yau ya fara wuce gona da iri, ta fara ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ya sake riƙe ta da kyau ya ce, "Ina za ki je? Ke ce kika ce kina so fa. Ni ce na zo na yi, shi ne na zo na yi miki." Yana gama faɗin haka kuwa ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Wani kalan kiss yake mata. Shi kansa bai san ya iya irinsa ba. Yana ƙara shinshinar wuyanta. Ya sauke hannunsa zuwa ƙirjinta yana jin su sun cika masa hannu. Ya fara kakkarwa saboda bai taɓa zaton halittar Fatima ta kai haka ba. Ya gama fita daga hayyacinsa ya fara neman hanyar zuwa Australia. Ya ji hanya gam. Abin ya bashi mamaki. Tunaninsa ko da ta daɗe da aure shi yasa. Ko dai ta daɗe ba aure shi yasa. Fatima kuma jin zafi ya ratsa ta, kawai ta fara ture shi tana ƙoƙarin guduwa. Fahad ganin haka kuwa ya sake neman hanyarsa, duk da ya ji ko'ina gam sai da ya sa ƙarfi ya nemi hanyar Australia fa. Fahad bai fahimci Fatima virgin ba ce sai da tafiya ta yi nisa. A lokacin kuwa ba zai iya saurara mata ba saboda ya yi nisa. Ni dai Farida na yi nan.
Fatima kuka take kamar ranta zai fita. Bata taɓa jin zafi irin wannan ba. Fahad bayan ya samu nutsuwa tukunna ya fahimci halin da Fatima take ciki. Nan take ya ruɗe yana bata haƙuri. Ita dai Fatima kuka kawai take yi, ta kasa faɗin komai. Bayan Fahad ya tsarkake jikinsa ya haɗa wa Fatima ruwan ɗumi. Ita ma ta tsarkake jikinta ta dawo ta kwanta. Fahad duk ya rikice, ya je ya haɗa mata ruwan tea ya kawo mata. Bayan ta sha ta kwanta, baccin wahala ya ɗauke ta. Fahad ya yi tagumi yana kallon ta, wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi. Ji yake kamar ya maida Fatima ciki ko ƙuda kar ya taɓa bayan. Ko ƙuda kar ya taɓa ta. Bayan ya gama murmushinsa na farin ciki ya dawo kusa da ita ya kwanta ya janyo ta jikinsa. Fatima tana jin ta jikinsa ta zabura ta fara kuka. Ya raɗa mata a kunne, "Shh, babu abin da zan yi miki, bacci za mu yi." Daga haka bata sake cewa komai ba har bacci ya ɗauke ta. Fahad ya daɗe kafin bacci ya ɗauke shi saboda wani kalar farin ciki yake ji wanda bai taɓa jin irinsa ba a rayuwarsa. Washe gari Fahad girki bai bar Fatima ta yi ba, haka ya dinga lallaɓa ta, ita kuma ganin haka sai sangarta take masa iri-iri, amma bai damu ba saboda ya san ta sha wahala. Bayan sati ɗaya Fatima ta sha gata kala-kala wajen Fahad, ji yake yi ya yi sa'ar mata, ita ma kuma ta san ta yi sa'ar miji. Sai bayan sun kwanta yake tambayar ta, "Ni kam Fatima ya na ganki haka?" Ta ce, "Ka ga me? Ka ga me?" Ya ce, "Ina tambayar ki kina tambaya ta, bari na kamo ki za ki ban amsa ne." Sai ta yi dariya ta ce, "Wallahi ban san me ka gani ba." Ya ce, "Ki ban tarihin rayuwar aurenki." Ta ɗago kanta ta kalle shi ta ce, "Ba za ka yi fushi ba?" Ya yi dariya ya ce, "Ai ni ne na buƙata." Babu musu ta dinga bashi labari tun daga farko har ƙarshe. Fahad ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, lalle na yarda an halicci Fatima saboda Fahad shi kaɗai. Ina fatan Allah ya bani ikon kula da ke, ya bani ikon riƙe ki amana." Fatima ta ce, "Amin." Daga haka ya ce, "Me zan samu?" Fatima tuna azabar da ta sha a hannunsa kawai ta fara kuka. Ya ce, "Ki yi shiru, tunda ba kya so babu abin da zan miki, amma wannan sati ɗayan da na yi daurewa kawai nake, kuma kin san wannan turaren naki idan na ji ƙamshinsa ƙara birkita min lissafi yake." Ta ce, "To na daina sawa." Ya yi dariya ya ce, "Ai baki isa ba, ni yanzu babu turaren da yake min daɗi irin wannan." Daga haka ya ƙara rungume ta ya ce, "Mu yi bacci." Washe gari abokin Fahad ya kira shi ya ce, "Aboki, ka ɓuya fa, kwana biyu bana ganin ka." Fahad ya ce, "Ina gida ina jinya ta hana ni fita." Abokinsa ya ce, "Jinya kuma me ya same ta, ko dai ciki?" Fahad ya yi ajiyar zuciya ya ce, "A'a, mun haɗu ne, kuma ban taɓa tunanin yarinyar virgin ba ce. In taƙaice maka labari ta sha wahala kuma yarinyar mai dauriya ce ma." Abokin ya yi dariya ya ce, "Lallai jinya ta kama ka." Daga haka suka yi sallama. Bayan isha sun gama cin abinci suna kallo, Fahad ya kira sunanta ya ce, "Don Allah Fatima ki yafe wa mahaifiyata. Tabbas ta cutar da ke, amma don Allah mahaifiyata." Ya ce, "Don Allah ki yafe wa mahaifiyata, tabbas ta cutar da ke, amma don Allah ta ci albarkaci na ki yafe mata." Fatima ta ce, "Ni kam na daɗe da yafe mata. Ba don ta yi min haka ba ai ba lalle mu sake haɗuwa har mu yi aure ba." Ya ce, "Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya ba mu zuri'a ɗayyiba." Ta sunkuyar da kanta. Ya ce, "Ki ce amin." Ta kasa faɗa ta ce, "Ni kam kunya nake ji." Ya ce, "Ki ce amin. Ko yanzu na je Australia." Bata san ma'anar haka ba ta ce, "Ka je mana." Ai kuwa kafin ta sake magana ya sunkuce ta sai bedroom. Ina ganin haka ni kam na gudo falo. Fahad sai lallaɓa ta yake, ita kuwa sai narke masa take, ta ji zafi amma bai kai na farko ba. Duk da haka sai ƙara zuba masa shagwaɓa take. Fahad ji yake kamar su dawwama a haka har ƙarshen rayuwarsa.